Rawar TikTok ta ƙara jawo rigima tsakanin Daso da jaruma Nafisa Ishaq ta Izzar So. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tsohuwar jaruma Daso wacce aka fi sani da Saratu Gidado ta jawo cece-kuce a social media. Da Sandi an ganta a shafinta na TikTok tana yin rawa da raye-raye wanda a ganin ita jaruma Nafisa bai dace ba. Saratu Gidado dai tsohuwar 'yar wasan Hausa ce wacce take fitowa a uwa, wacce ita Nafisan take kilemin cewa bai dace ba a ce tana zubarwa da 'yan masana'antar Kannywood mutunci. Da Sandi an ganta tuburan kamar mai hauka, za ta fito ta yi rawa da ƙananan kaya kamar budurwa. Da Sandi idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne ta aurar da ɗanta namiji, wanda ita a ganin jarumar bai dace ba a ce a matsayin shekaru irin na Daso an ganta tana irin wannan. Wannan ce ta sa mabiya social media da kuma mabiya TikTok suke tofa albarkacin bakinsu, wanda suke cewa ya kamata a ce a yanzu kin bar wannan tsarin, ma'ana ke ba yarinya ba ce. Inda aka ga jaruma Dason ita kuma ta fito tana yin shagube da kan cewa ita idan cinta da shanta a hannunta suke to ka rufe. Ma'ana a yadda dai Dason take nuna ita babu zancen tuba ko kuma nadama akan abin da take, wanda mutane da dama sun soki Dason inda suka yi mata ruwan comment, wanda hakan yake nuna cewa mabiyanta ba sa jin daɗi. Amma ita kuma Dason ta kasa ganewa, duk da dai cewa TikTok ya daɗe yana haɗa masifa da rigima wanda ake ganin matan Hausawa suna yin abubuwan da ba su dace ba. TikTok dai manhaja ce wacce Turawa suka yi ta domin tallata kayayyakinsu, ma'ana shi duk abin da ka ga a social media Bature ya yi shi ne domin jawo ilimi da koyan al'adu na wa'yansu da kuma ilimin da ba shi da shi ya koya. Shi dai ma'ana social media ɗan aike ne na ɗauko ma wani abu daga wata ƙasa, ma'ana inda ba za ka iya zuwa ba zai je ya ɗauko ma. Amma matan Hausa wanda aka san su da alkunya, musamman Hausa Fulani, ana ganin su a cikin TikTok suna yin rawa da raye-raye da kuma nuna tsiraici, wanda baka ga mace ba tana gidanta wata ma mata aure ce za ta fito cikin TikTok ta dinga rawa ta batsa da kalamai na batsa, wanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an samu irin haka daga wata mabiya TikTok a Saudiya. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samu. Mun gode.